Kar ka sake ka ce wa mahaifanka kash. Da a ce kana cikin wani aiki sai yaro ya zo, baba na kira, sai ka ce to ina zuwa, ga nan zuwa. Kar ka ce kash an matsa mini. Ko kuma ka tafi ka je ka dawo ka ci gaba kenan, sai aka ce inna ta ce ka zo, kar ka ce kash duk an dame ni. Allah ya ce wala taqul lahumu uffi, ko kash kar ka ce wa iyayenka. Jama'a mun gane wannan? Wa qul lahumu qawlan karima, ka rinka gaya musu maganar girma da arziki. Babanka na kira sai ka ce to ina zuwa. Ka je ka dawo, inna na kira sai ka ce gani nan zuwa. Yayanka na kira, gani nan zuwa. Baba ya ce ka dawo sai ka ce to gani nan. Kar ka sake duk magana da za ka gaya musu, ka gaya musu maganar mutunci. Ko da muguwa suka gaya maka, kai ba su ansa da kyakkyawa. Karanta Suratu Maryam. Dubi Annabi Ibrahim, mai uban shi yake ce mishi? Araghibun anta an alihati ya Ibrahim? Allolin nawa kuma za ka yi kyama ya kai Ibrahim? La in lam tantahi la arjumannaka, wallahi in baka daina ba sai na jefe ka. Amma da ya tashi me ya ce? Qala salamun alayka, amincin ya tabbata gare ka, zaman lafiya baba. Ina ake bala'i, ina ake tashi hankali, Allah ya aiko da wahayi. Yayi ci gaba da gaya wa uban nasihohi. Duk da uban ya kangare, sai tattara ina shi ina shi da matar shi sai suka yi hijira. Aka ce haka yaje yana ta addu'a, yana ta roƙon Allah, Allah ka gafarta wa mahaifina. Amma lokacin da Allah ya mai wahayi, kai ubanka fa ya mutu yana mushriki. To daga ran nan fata barra minhu, sai baran baran da shi. A ranar alkiyama, hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari da Muslim, annabi ya ce Annabi Ibrahim zai haɗu da mahaifin shi. Allah ya sa an yi ƙasa ƙasa da shi, ya yi mutsu mutsu da ƙasa, za a yi wuta da shi. Sai Annabi Ibrahim ya ce, ya Allah, ka yi alkawarin ba za ka kunyata ni ba ranar kiyama. Wace kunya ta wuce a ce yau ga ubana an ta sake shi za a kai shi wuta? Annabi ya ce sai Allah ya sa a kama kura, kura wannan da ake wasa da ita, sai a yanka ta yankan rago, sai a wurga ta wuta. Ya ce Annabi Ibrahim, kama hanya ka wuce, matsalar ta fi ƙarfinka. Ishara akan yadda aka yi dabban nan haka ubanka wuta zai tafi. A wannan ranar ba wanda Allah zai saurara illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da lafiyayyen zuciya, ita ce tauhidi. Kowaye kai, la yanfa'u malun wala banun, dukiya ba za ta amfane ka ba, 'ya'ya ba za su amfane ka ba. Wani kafiri a Makka yana wa annabi ɗagawa, ina cewa kana cewa za a je wuta, in ma gaskiya ne za a je kiyamar har a je wuta. Yace ina da 'ya'ya, ina da dukiya, 'ya'yana za su tsaya mu. Sai ya zo yana banga banga, yana da 'ya'ya guda tara, yana tsayawa a gaban su, ya ce waɗannan za su tsaya min. Allah ya ji zafin wannan abu, ya ce a fara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Baka ga wannan da yake wa Allah ɗagawa ba, yana cewa 'ya'yan shi da dukiyar shi za su tsaya a ranar alkiyama? Allah ya ce ya leko kiyaman ne tun kan ayi, ko sun yi alkawari da Allah ne yayi kafirci a duniya kuma ranar kiyama 'ya'yan shi su tsaya mishi? Allah ya ce kalla, ya ce wallahi ba a ɗayan biyun ba, bai leko ba, ba ya alkawari ba. Sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda. Duk baƙaƙen maganganun da yake faɗi, Allah ya ce muna nan muna rubuta su. Azaba kuma za mu faɗaɗa mishi ita faɗaɗawa. Wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Duk abubuwan da yake alfahari da su za mu gaje su, zai bar su a duniya, shi kuma zai zo ya same mu yana matsiyacin shi. Ba a yi wa Allah ɗagawa jama'a. Saboda haka jama'ar musulmi, iyaye girmama su ake yi, ba a wulaƙanta iyaye. Amma in iyayenka suka nemi jayayya da kai akan abin da yake ya saba ma dokar Allah, a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tuti'huma fala tuti'huma, kar kai musu ta'a. Amma sai ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Amma fa iyayenka ne, ka kyautata musu.